Allah ya kawo lokacin dawowa karatu bayan to lokaci mai albarka, mai alfarma, mai daraja na watan Ramadan da Allah madaukakin sarki ya mana baiwar ganin farkonsa har zuwa ƙarshensa. Ubangiji madaukakin sarki kuma ya ba mu ikon neman kusanci zuwa gare shi. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓa mana gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki dukkanin ibadun da muka gabatar a wannan lokaci Allah ya karɓa, ya amsa dukkanin addu'o'i da aka yi. Akwai darussa da yawa da musulmi ya koya kuma ya kamata a ce ya koya dangane da wannan lokaci na Ramadan, musamman wannan shekara din da masu azumi sun ji yadda azumi yake. An ɗanɗana kuɗan azumi. To, ɗaya daga cikin darussan da mutum zai koya shine ya gane cewa duk wahala, duk tsanani lokaci ne da shi. In kuma ya zo ya wuce, ya wuce kuma. Kaga da yadda bayan la'asar nan irin yanzu nan. Amma an ce tuno da shi a bakinka yanzu ba za ka iya ba. Ya wuce. Shi sa kenan bawa yayi haƙuri akan bin Allah madaukakin sarki, duk wahalar da zai sha, wannan wahalar ta wani lokaci ce. Kai ko da rayuwar ce gaba ɗaya fa, to ba za a mutu ba? Idan aka mutu kuma shikenan. In dai akan bin Allah ne, sai zama wannan wahalar da aka sha din an manta da ita, ta wuce. Kuma duk abin da aka sa masa lokaci sai ya zo. In ka tuna inda ake ta cewa azumi ko kafin azumi, dab da azumi, in an fara azumi, ina azumi yake kuma? Ya zo an yi har ya wuce. Sa duk abin da aka sa masa lokaci, ka ɗauka cewa ya zo. Wa kullu atin qarib, duk wani abu da za a sa masa lokaci. To duk kuma mu an sa mana lokaci, kowa an sa masa lokaci. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qarib. Ko shekara nawa ne, watan da an riga an sa, yanda kake ganin cewa a ce azumi wata kaza, wata kaza, wata kaza, sai kaga ya zo an ce yau azumi, kuma azumi ya zo ya wuce, kuma an dirfafi wani azumi mai yawan rai kuma ya gani. To haka nan mutum ma ya kwana yau, ya tashi ya kwana gobe. Shine wannan abin da Allah ta'ala yake cewa, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Gad gobe din, ka gani ya ce gobe ne, in ba gobe ba ne to gobe ne, in ba gobe ba ne ba kuma to wallahi gobe ne. Ana nan, ana nan kuma gobe ne. Lokacin da Allah ta'ala ya saukar da ayar, waɗanda aka saukarwa da wannan ayar duk ina suke? Duk goben ta zo, duk sun gani ashe gobe ne haka. Waɗansu ma da suka zo bayan su masu goben ta zo, waɗansu ma da suka zo bayan su ma goben ta zo, duk goben ta zo, kowa ya tafi. Kenan duk yadda tsawon lokaci yake, duk yadda tsawon shekaru suke, sai dai lokaci ya zo. Kenan bawa mai hankali shine ya zama yana shirye da wannan gobe din, tunda ya san cewa wannan gobe din ko ba jima ko ba daɗe ko yanzu ko an jima sai ta zo. To sai fatan ya shiri, ya yi kuma fatan cikawa da imani. Allah ta'ala ya sa mu cika da imani, ya gafarta wa magabatanmu, mu kuma ya sa wato ya tabbatar da digadiganmu akan abin da yake shine na daidai. Kitabul Janaiz, littafin da yake magana akan abin da ya shafi janaza. In an ce janaza, wato abin da ya shafi mamaci gaba ɗaya, ba daga lokacin da ya mutu ba har kafin ya mutu. Shi sa yawancin malamai in sun fara magana akan abin da ya shafi janaza, suna fara magana ne daga rashin lafiya. Yaya za a yi wa mutum in an yana rashin lafiya, yaya ma za a gano wasu alamu da za a ce wannan alamu ne da suke nuna cewa mutum lallai lokacinsa ya matso, domin waɗanda suke kula da shi su yi shiri na musamman da tabbatar da cewa wannan bawan Allah ya cika da imani. To sannan kuma in ya cika da imani, abin da za a yi, Yadda za a kula da shi, yadda za a yi masa wanka, yadda iyalansa ya kamata su kasance, yadda za a ɗauke shi har zuwa gidansa da ya gina, kabarinsa, da abin da zai biyo bayan wannan kuma. Duk gaba ɗaya waɗannan ana ce musu ahkamul jana'iz, hukunce-hukuncen da suka shafi janaza. Waɗannan hukunce-hukunce, duk da cewa ana cewa fardu kifaya ne, mana tunda abin da ya shafi kula da mamaci din da aiwatar da waɗannan hukunce-hukuncen, in wasu suka tashi suka yi, ya sauka akan sauran musulmi ko? To amma wato wajibi ne akan kowa isan waɗannan hukunce-hukuncen. Me yasa? Saboda su hukunce-hukuncen da suka shafi wato janaza, babu yadda za a yi a ce an je an dawo wani lokaci bata kama cewa kai za ka yi su. Dole wata rana sai ta kama cewa kai za ka yi su, ko ka shirya ko baka shirya ba. Shi sa wanda bai sani ba kaga sai ya zo ya yi shirme ko ya abin da yake ba haka nan ya kamata yi ba. Yana abin da ya fi kamata shine zama kowane musulmi, ba zancen a ce akwai mawankiya ko kuma liman ko ladan su ne in an yi mutuwa ce a ji a ga liman ya zo a yi wa ne wanka ba, ba abin da ya kamata kenan. Abin da ya kamata, ya kamata kowa ya san yadda ake wankan mamaci, yadda ake shirya shi. Saboda me? Saboda shi mamaci yadda yake a raye haka yake a mace. Ɗan adam lokacin da yake da rai, idan ya shiga wani hali da watakila wasu sassan jikinsa za su bayyana, to ya fi so a ce da wane da wane ne a kusa da shi. Ba kowa zai so a ce yana kusa da shi. Yanzu in a ce wani baya da lafiya, an masa aiki a jikinsa, an ciccire masa kayansa, an ɗan lulluɓa masa ɗan kwarjalle haka nan ya rufe al'auransa, ba kowa zai so yana kusa da shi. Da zai wata zai buƙaci cewa ɗaga mun kafan nan, juya ni nan, ɗago mun hannu, taso da ni. Akwai mutanen da zai ji ya samu nutsuwa in su ne suke masa wannan. Akwai waɗanda zai ji dole ne ba yadda zai yi ne, yana cikin lalura, shi yasa waɗannan suke masa wannan. To haka ma mutum ya mutu ma, zai so a ce waɗannan da ya nutsu da su ‘ya'yansa ne, waɗanda suke makusantansa ne, almajiransa ne, waɗanda ya nutsu da su, wanda in yana da rai za su yi masa wannan abin, hankalinsa kuma a kwance yana cikin nutsuwa. Haka nan idan ya rasu, abin da ya fi so kenan. Kenan ka ga zancen a ce a gari akwai mai wankan gawa, ko namiji ko mace, ba haka ya kamata ba. Ya kamata mutane a matsayinsu na musulmi duk su iya wankan gawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, matansa suke cewa law istaqbaltu min amri mastadbart ma gassala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam illa nisa'u. Nana Aisha tace wallahi da za a iya dawo mana da baran bana, ba za mu bar kowa yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanka ba in ba mu ba. Tare da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka yi masa wankan ma irin waɗannan da ake faɗa ne, su Ali bin Abi Talib ne, dan ammin sa ne, sirikin sa ne. So daga kaga, amma duk da haka matan suka ce da za mu sami dama da ce mu ne ma muka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wanka. Manzo Allah sallallahu kuma da Nana Aisha ce wa ra'sa, ya ce a bal ana wa ra'sa, ya ce ina ma ina nan lokacin da zaki rasu in miki wanka in saki alkafani. Kaga mace za ta ji wani damuwa mijinta ne mata wanka? Ba ta da wani damuwa. Saboda haka ya kamata ya zama mutane da yawa a cikin al'umma sun fahimci, sun koyi ahkamul janaiz, ba ɗaiɗaikun mutane a gari ba, wanda wani lokacin akan iya samun jinkirin shirya mutum a kai shi makwancinsa sakamakon jiran mai wanka ko mawankiya ko mawanki, wanda kuma ba haka ya kamata. Ya kamata ya zama mutanen da za su yi wannan, ko da ba a ce gaba ɗaya kowa da kowa ba, amma ya zama aƙalla a gida in an yi rasuwa a gida akwai mutum biyu, mutum uku da za su iya siyawa mamaci wanka, wanda ba sai an fita neman wani mai wanka ba, ba sai wani mai wanka ko wani ya shigo inda mamaci ɗin yake, domin har yanzu sirrinsa sirri ne. Ba kowa yanda baya son a ce har yanzu wasu abubuwa nasa kowa ya gani, har yanzu da ya mutu wannan sirrin yana nan A matsayin abin da ya kamata ya zama ya ci gaba da zama sirri. Kenan wannan ya kamata ce kowa ya koyi shi. Sannan kamar yadda aka faɗa cewa ai mutuwa tana da alaka da kowa, waye bai da alaka da mutuwa? Kowa yana da alaka da mutuwa. Kafin ta zo kanka sai ta biyo ta kan naka, ko? Tana nan ta ɗauki wannan, ta ɗauki wannan, ta ɗauki wannan, tana nan kuma ta zo kan mutum kuma shi da kansa, ko? Ta ce ta taho ta ɗauki sarki mai hawa da dubin dawaki, ga yawan matsara a ɗaki, inda ma ta fi ƙara auki ba ta bar fanko mara kwabo ba. Ko in ta ɗau sarki ta tafi da shi, fanko mara kwabo ma wani ya muta ce Allah sa ya huta. To ya ga kenan tana da alaka da kowa. Idan tana da alaka da kowa ku kenan ya kamata kowa ya zama cikin shirinta, ko a kansa ko a kan ɗan uwansa. Ya kamata ya ce in ta zo ta same ka cikin shiri, in ta zo wa naka ta same ka cikin shirin yanda za ka shirya naka ne. To kuma ba hakan ba zai yi ba sai da sanin wato wannan hukunce-hukunce ɗin na yadda za a gudanar da wato abin da ya shafi mamaci. To malai ce yuqalu aljinaza bil kasri, ana cewa jinaza bil kasri, ana ce jinaza ana nufin as-sarir, wato makara. Makara shi sa ce idza wudi'atil jinaza, in aka zo aka ajiye makaran mutum da mutum a ce, wasu ce aljinaza an-na'sh wal mayyit. Jinaza shine ya zama makara din da lokacin da aka dora mata mutum mamacin, to yanzu ta zama aljinaza. An ce aljanaza kuma shi mamaci ne karan kansa. Wa bil fathi al mayyit, an ce aljanaza al mayyit, an ce aljinaza an-na'sh wal mayyit, shine shi mamacin da makarar da aka dora shi. In an ɗauko shi haka nan, to an ɗauko jinaza. Shi kuma mamacin a fito da janaza, sai ce masa janaza. Wasu kuma suka ce kamar Ibn Qutayba ya ce ai suna ne, ana iya faɗa janaza, ana iya faɗa jinaza, duk abu ɗaya ne. Kawai al-afsahu inda al-arab, abinda yafi fasaha a wajen Larabawa shine a ce al-jinazatu bil kasri, shi yafi fasaha akan a ce aljanaza. Amma aljanazatu wal jinaza din ma'anan su guda ɗaya ne, amma afsahu inda al-arab shine a ce bil kasri aljinaza. Babu iyadatul maridi wa thawabihi, babin da yake magana akan ziyartar mara lafiya, dubiya, da ladan da mutum zai samu idan ya je dubiya. قال أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي وأبو حامد أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسين الحيري قال أخبرنا محمد بن أحمد بن محمد بن معقل الميداني قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن ابن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، الله صلى الله عليه وسلم ياتي: خمس تجب للمسلم على أخيه. Abubuwa guda biyar wajibi ne akan musulmi dangane da ɗan uwansa musulmi. Waɗannan haƙƙoƙi ne na ɗan uwanka musulmi a kanka. An ce kuma haƙƙi, in ka ba da shi ka tsira, in baka ba da shi ba za a tuhume ka akan cewa me yasa baka ba da wannan haƙƙi din. Shine abin da ake cewa haƙƙi. Raddu salam, mai da sallama ko amsa sallama, haƙƙi ne akan mutum idan ɗan uwansa ya masa sallama ya amsa sallaman. Malamai suka ce ko da sallamar kuwa a rubuce ne, inda wani zai maka text message ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, yaushe za a koma karatu? To ka ce gobe, kai shiru, yana da haƙƙi a kanka. Sai ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullah, gobe za a koma. Ko voice note ne maka ya ce eh kaza, assalamu alaikum wa rahmatullah, da Allah wani kaza da kaza, to kaka ce eh haka ne kaza da kaza ne. A'a, raddus salam wajibi ne, sai ka amsa wannan sallamar da ya maka a wai wa alaikumus salam wa rahmatullah.
Amsa, sannan sai ka bashi amsa. Raddu salami, mai da sallama, haƙƙin ɗan uwanka ne akan ka. In ɗan uwanka ya maka sallama ko da baki ko a rubuce, baka amsa ba, to yana da wannan haƙƙin akan ka. A in bai ji ba, ai ba sai ya ji mana. Eh, sai in ya ji sallama. In bai ji sallaman ba, ya zai san kai sallama ka amsa masa? A in dai ka abu wannan ba dole sai ya ji ba. Abin da ya kamata ya ji, tunda kai yewa, kai kuma da ka amsa din shi ka amsawa. To amma in wani dalili yasa bai ji ba, kai nauyin da yake kanka ka sauƙi. In kai kuma ba kayi ba ne, daman baka so ya ji ɗin dan kar ka ya ji cewa ka amsa sallama, saboda watakila ko wani abu da zai sa ka amsa ta a ciki. To kaga manufarta shine kuma raddu salami ala man sallama alaika. Kaga kenan wa kake mayarwa da sallama? To in shi kake mayarwa da sallama din, kaga zaka yi ne yadda zai. Wa tashmitul atis, da gaishe da wanda ya atishawa. Wa iyadatul marid, da kuma ziyartar mara lafiya, dubiya, duba mara lafiya. Wattiba'ul janaza, da bin janaza ko jinaza. Mutum ya mutu, abi shi masa sallah, a kai shi makwancinsa. Wa ijabatu da'wa, da amsa gayyata. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن عبد بن حميد عن عبد الرزاق، وأخرجاه من طرق عن الزهري. قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن الفضل الخرقي قال أخبرنا أبو الحسن علي بن عبد الله الطيسفوني قال أخبرنا أبو عبد الرحمن عبد الله بن عمر الجوهري قال حدثنا أحمد بن علي الكشمهاني قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن العلاء عن أبي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: حق المسلم على المسلم ست. Bisa ce aka ce wancan haƙƙi kenan. Wannan hadisin kaga ya fassara wancan maganar da ake kenan. Haƙƙin musulmi akan musulmi shida ne. Qila ma hunna ya rasulullah? Ce wasu wanne ne waɗanda ya ma'aikin Allah? Wane irin wannan ba yana nufin alal hasri ba, ba yana nufin iya haƙƙin da musulmi kaɗai yake da su a kanka ba. Ya danganta da wane ne musulmi. In ɗa ne, yana da wasu haƙoƙi da wajen. In mata ce, tana da wasu haƙoƙi da wajen. In makocinka ne, yana da wasu haƙoƙin a wajenka. In ɗan uwanka ne, yana da wasu haƙoƙin a wajenka bayan waɗannan haƙoƙin. Ba ana nufin cewa duk wani musulmi dangane da kai iya waɗannan ne haƙoƙin da suke kanka dangane da shi ba. Ya danganta da wane ne. To wannan a wani ɓangare ne, ba sittun ba yana nufin alal hasr ba, cewa iya waɗannan su ne kawai haƙƙi ne. Qila ma hunna ya rasulullah? Sahabbai suka ce su wanne ne waɗannan haƙƙoƙi ya ma'aikin Allah? Qala idza laqitahu fasallim alayhi, ce in ka haɗu da shi kai masa sallama. Wa idza da'aka fa ajib, in ya gayyace ka wani sha'aninsa ka amsa masa gayyatar. Wa idza stansahaka fansah lahu, idan kuma ya nemi kai masa nasiha ko ka bashi shawara, to kai masa nasiha bisa gaskiyar lamari, domin amana ne wannan. Ka gaya masa abin da yake shine na gaskiya, ba abin da yake so ba, ba inda ya karkata ba. Iya kai abin da ka sani shine gaskiya sai ka gaya masa, kai masa nasiha. Wa idza atasa, idan ya atishawa, fa hamidallaha sharadi, ya gode wa Allah madaukakin sarki, fa shammithu, sai ka gaishe shi. Wa idza marida fa'udhu, in ya rashin lafiya kuma ka je duba shi. Wa idza mata fattabi'hu, idan kuma ya rashin, wato ya rasu, ka bi jana'izansa ka je a kai shi. Hadha hadithun sahihun akhrajahu Muslim an Ali ibn Hujr. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا أشعث بن سليم قال سمعت معاوية بن سويد بن مقرن سمعت البراء بن عازب رضي الله عنه قال نهانا النبي صلى الله عليه وسلم عن سبع. Ke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu wasu ɗabi'u guda bakwai. Nahana an khatimiz zahabi, Ya hana mu sa zoban zinari. Aw qala halqati dhahab, ko ya ce sarkan zinari, ko duk wani abu da zai kewaye wata gaba na zinari. Wa anil hariri, ya hana mu sanya alhariri. Wal istibraq, ya hana mu sanya istibraq. Istibraq ma shi ma wani nau'i ne na alharir, ce ma garuza min alharir, abin wanda aka hada aka saka shi mai kauri. Wadibaj, shi ma nau'in min alharir, shi kuma shine wanda aka saka shi fale fale, yanda wancan an saka shi da kaurin sa, wannan kuma an saka shi ba da kauri ba. Wal mithara alhamra, da abin da ake sakawa ake shimfiɗa shi akan siddin doki, yawanci ba sau doki ake shimfiɗa musu, shi ma da alharirin ake saka shi. Mana duk wannan maganan tana komawa akan shi alhariri ne, amma mutane suna sarrafa shi da nau'i daban-daban. Wani lokacin su saka shi da kauri, wani lokacin su saka shi babu kauri, shara-shara haka nan. Wani lokacin su yi tufafi da shi su saka a jiki, wani lokacin su yi abin amfani da shi kamar abin da za a shimfiɗawa siddin doki. Wal qasi, da wani tufafi da ake yi shi ma ɗin ana cakuɗa shi da alhariri, an sa masa suna qasi ne saboda inda ake yin sa, wani sahilul bahr a garin Misra, sunan garin da ake yin sa. Wa aniyatul fidda, da kuma mazubi na azurfa, ko kofi ne ko wato kwano ne, duk wani abu da za a zuba abinci ko abin sha a ci ko a sha na azurfa, Annabi sallallahu alaihi ya hana mu yin amfani da wannan. Wa amarana bi sab'in, manzo Allah sallallahu kuma ya umarce mu da yin abubuwa guda bakwai. Bi iyadatil maridi, ya umarce mu da ziyartar mara lafiya. Wattiba'il janaiz, ya umarce mu da bin janaza. Wa tashmitil atis, ya umarce mu da gaishe da wanda yake yayi atishawa. Wa raddus salam, ya umarce mu da amsa sallama. Wa ijabatu da'i, da amsa gayyata. Wa ibraril muqsimi, da kuɓutar da wanda ya rantsuwa a cikin abin da za mu iya yi. Kawai ne ce na rantsi da Allah sai ka bani abin da yake cikin aljihunka gaba ɗaya. To in zaka iya ba daman ba ɗan ragowar canji ne, sai ka kuɓutar da rantsuwarsa ka ɗebo ka bashi. Amma in daga nan daman daga banki kake ka karɓo wasu ‘yan ragowar, in yi wannan rantsuwar sai ka ce sai ka je ka kafara. Wa nasril mazlumi, da taimakawa wanda aka zalunta. هذا حديث متفق على صحته، وأخرجه مسلم عن محمد بن المثنى عن محمد بن جعفر عن شعبة. قال رحمه الله، إمام البغوي الله يمس رحمه yake cewa dangane da waɗannan hadisan da aka karanta, hadhihi al-ma'muratu kulluha min haqqi al-islam, waɗannan duk gaba ɗaya abubuwan da aka umarni haƙoƙi ne a cikin musulunci, kuma haƙoƙi ne da musulmi suke da shi akan ƴan uwansu musulmi. Yastawi fiha jami'ul muslimina, duk gaba ɗayan musulmi suna tarayya a cikin wannan haƙoƙi kuma bisa daidaito. Barruhum wa fajiruhum, mutumin kirki da akasin mutumin kirki, wanda ba mutumin kirki. Wannan haƙoƙin da ake magana na cewa raddu salam ko wanda yake ba mutumin kirki ba ne, in yayi sallama yana da haƙƙi a amsa masa sallama. Kawai za mu gani cewa akwai bambanci yadda za a amsa wanda yake mutumin kirki da wanda yake ba mutumin kirki ba. Yace gaira annahu yakhussu al-barra bil bashashati wal masa'alati wal masafaha. Yace sai dai zai bambanta mutumin kirki da wanda yake ba mutumin kirki ba wurin sakin fuska. Ga wanda yake mutumin kirki ne yayi sallama za a amsa sallama, wanda yake ma ba mutumin kirki ba yayi sallama za a amsa sallama. Amma wannan wato rashin kirkin nasa zai sa ba za a sakan masa fuska ba. Akasin abin da mutane suke yanzu kenan. Kaga mutane waɗanda suke ba mutanen kirki ba, wata kilma an fi ma amsa sallaman ko kuma an fi sakin fuska wurin lokacin da suka zo suka yi magana, saboda wa abin nan wata tsiyama da suke shikawa a ban ƙasa.
Wanda ba haka ya kamata. Ya kamata wanda yake ba mutumin kirki ba, musamman almujahiru bisu'i, wanda yake fitowa duniya yana nuna yana yin fitsara, yana keta alfarmar shari'ar musulunci. Wannan ko yayi sallama, ko da an amsa, to ya zama amsa sallaman ne kawai. Kada a yadda a ga ya ga fuskar mutane cewa sun saki fuska da shi, ko har ana tambayansa yaya gari, yaya harkoki, ya shine musa'ala wal musafaha, ko har a bashi hannu a amsa masa kawai wa alaikumus salam, da har ya ji cewa wannan abin da yake yi fa ba daidai ba ne, wannan abin da yake yi yana saban Allah ne, ba abin da ya kamata ya ci gaba da yi ba ne. Wala yaf'aluha fi haqqi al-fajir al-mudhhir lil fujuri, ba za a yi hakan ba dangane da wanda yake fajiri ne, wanda yake bayyana fajirancinsa. Ka gani akwai mutane ko kullukum khata'un, ko kullu ibn adam khata wa khairul khata'in at-tawwab. Kowa yana yin yanayin sa, amma abin da Allah baya so menene? La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man bayyana sabo ɗin nan shine abin da Allah baya so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati mu'afa illa al-mujahirun. Dukkanin al'ummata za a yi musu afuwa, za a yafe musu, a kauda kai akan abin da suke aikatawa, illa al-mujahiruna, sai waɗanda suke bayyana barna. Domin a cikin bayyana barna akwai izgilanci da fito na fito da Allah. Allah ya ce kar ai kaza, kaman ka fito kana cewa sai na yi, gashi din ina yi, ayi abin da za. Amma wanda ya buya ya gama wasu ya ƙi ya shiga ya buya, an ga an magana ma yana ƙoƙarin ce ba haka ba. To wannan shine mu'afa, Allah ya ga dama ya masa afuwa. Amma wanda ya fito ya maida abin sana'ansa, ya maida abin neman shuhuransa, to wannan su ne masu mujahiru ne kenan, waɗanda suke bayyana barna. Yace in irin waɗannan ne ba za a yi musu haka ba, ba za a zo a sakan musu fuska ba, ba za ma a zo har ana tambayin su yaya harkoki, yaya kaza da kaza da kaza, ko a miƙa musu hannu ba. Ya kamata a nuna musu cewa abin da suke aikatawa ɗin nan ba daidai ba ne. Walau taraka al-ijabata idza du'iya li haqqi ad-din kana aula. Idan ma da zai bar amsawar saboda wani girmama addini, to da wannan ma yayi, musamman a ce wani wanda yake mai girma ne a cikin addini, a ce wani mai girma ne a cikin addini. Shi sa aka ce waɗanda suke yin barna, maɓarnata, wanda ya tabbata maɓarnata ne, ba zargin su ake yi suna barna ba, ana zargin ko wani abu da ake gani ko su ne suke turo shi, ko wata barna da ake gani tana yaɗuwa a wani, ko da hannunsu wajen yaɗa ta, duk wannan menene? Zargi ne ake yi. To ba za a yanke hukunci da zargi ba. In irin waɗannan mutanen suka yi sallama a amsa, in suka mutu a je janazarsu. Amma in ya zama mutum ya fito ƙiri-ƙiri, ya fito yana yin barna ƙiri-ƙiri, ana ganin abin da yake yi barna ce, barnan da za a ce mata muttafaqun alaiha barna ce, babu wanda zai ce wannan ba barna bace in ba mabarnatan ba. In wanne ce wannan ba barna bace, to sai yana cikin mabarnatan. Kuma mabarnaci a cikin mutanen kirki ai baya cewa barna nake, sai ce shi ma tarbiya yake yi, wa'azi yake yi, ko kullun gyara wannan abin yake faɗa. Amma duk wanda yake ba shi ba ya san abin da yake yi menene barna ce, bittifaq. Ba wanda yake ganin cewa wannan abin da yake a'a daidai ne kaza. Wanda zai fito ya bata tarbiyyar mutane, ya faɗi abin, baya da abin izgilanci sai addini da abin da ya shafi addini. Baya da karkatacciyar kuka sai addini, sai wanda suke da alaka da addini. Yana yin wannan din a bayyane ba tare da jin tsoro ko shakkun kowa ba, saboda yana jin yana da goyon baya, ba goyon bayan garinsu ba, goyon bayan kafirai ma na duniya. Yana jin cewa in an ce masa ko menene tak, akwai waɗanda su dan menene, me yasa za a yi masa kaza. Yana da yancin ɗan adam, yana da yancin sai abin da ya ga dama. Kowa yana da yanci.
Su kuma masu magana 'yancin nan suka ce fa 'yancinka yana tsayawa inda 'yancin wani ya fara. Mana duk 'yancin da kake ji da shi, wannan 'yancin yana karewa inda zaka taɓa 'yancin wani. In gidanka zaka ka gina, kai rami, kai mai, in ya zama ka wuce katangarka zaka shigo gidan wani, yanzu zaka kana da 'yanci? Baka da 'yanci. So duk iya shegen da mutum zai yi, in ya taɓa addininka, yanzu yana da 'yanci? Ya keta alfarmanka, mutuncinka, yana da 'yanci? Ya ɓata tarbiyyar iyalinka, yana da 'yanci? Bai da wannan 'yanci. Duk 'yancin da zai shiga alfarman wani, duk 'yancin da zai shiga 'yancin wani, ai ba 'yanci ba ne ba. 'Yanci yana tafiya ne iya inda abin da ya shafe ka kai karan kanka, sai a ce kana da 'yanci, mutum yana da 'yanci a abin da yake so, eh, a karan kanka abin da ya shafe ka. Amma in 'yancin nan zai taɓa rayuwar wani, zai taɓa mutuncin wani, zai taɓa addinin wani, zai wannan 'yancin ka tsallake iyakan ke. To sai zama mutane suna yin wannan abin, sun zama sun fito iri-iri suna yi, suna fito na fito da shari'an Allah. Babu wani abu da yake burge su ko abin da za su yi magana kansa ko abin da za su kururuta a duniya in ba abin da yake na kafirci ba. Duk wani abu na musulunci baya burge su. To sai aka samu irin wannan ya zo waje kuma da wasu manyan mutane na musulunci. To in yi sallama ma suka ƙi amsawa don su nuna fushinsu saboda abin da ike wa addinin musulunci. Ba fa sai ya ce ba mutum ne wa addinin musulunci ba sai ya fito ya ce addinin musulunci ba addinin gaskiya ba ne ba. Ba sai ya faɗi wannan ba. A in mace ta fito tsirara tana magana, tana nuna mafatin wuraren da suke fitinan mutane, wannan ba cin mutunci addini ba ne? Wa take nunawa? Cikin wani al'umma take yin wannan? Ita tana danganta kanta zuwa wasu wane ne? Musulmi. To ta ci mutuncin musulunci ko bata ci mutuncin musulunci ba? Ya ci mutuncin musulunci ko bai ci mutuncin musulunci ba? Ya ci mutuncin musulunci. To wanda yake yin wannan a bayyane, in wasu mutanen kirki bayan Allah sun ki amsa sallamarsa, wannan malam ce lakana aula, abu ne mai kyau. Kuma in ya mutu, irin waɗannan mutanen kirkin kar su je janazarsa, kar su je janazarsa. Ba ce fa ba musulmi ba ne. Menene shi? Mecece ita? Kuma ba a ce karkai mata addu'a ba. Mai sabo ce, mai sabo ne. Duk mai sabo kuma tun da sunansa musulmi ya halatta kai masa addu'a, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Amma ba jaharan ba, ka je ka yi tsakaninka da Allah, kai da Allah. Amma ka fito a fili, a taruka, a rubuce-rubuce, kana ƙarfafa wa maɓarnata gwiwa cewa duk ɓarnar da suke ma mun mutu ma mutane za su yi ta mana addu'a. Je ka yi musu addu'a kai da su. Amma sannan kada wasu mutanen kirki, wasu bayan Allah da ake ganin su wannan manyan mutane ne, bayan Allah ne, su zo su shiga cikin maganan sallan su ko yi musu addu'a. Saboda me? Saboda ya zama gargaɗi ga sauran waɗanda suke yin irin wannan ɓarnar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an zo da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ce akwai bashi akan sai ce sallu ala sahibikum. Cin bashi haram ne? Bai halatta mutum ya ci bashi ba? Ko ma in ka ci bashi ka ba da lokacin da zaka biya, ai ba kana ba da lokacin da kasancewa lallai lokacin kana nan a raye ba ne ba ko? Tunda ba wanda ya san yaushe zai tafi. Saboda haka ba laifi yayi ba da ya ce in ya ce zan biya bashin nan ƙarshen shekara, wata 2 bayan lokacin kuma ya mutu, me laifinsa a ciki? Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu ala sahibikum. Allah madaukakin sarki ya ce waɗannan la taqum ala qabri wa la tusalli ala ahadin minhum mata abadan wa la taqum ala qabri. Me yasa? Ga abin da suka yi. Kenan babu yanda za a ce mutane da suke fitowa ba wanda ike mutumin kirki da ike kai kawon cewa abin da suke yi barna ne, kuma wannan abin da suke yi a matsayinsa na barna ɗin da an gaya musu, ba wai suna yi ne ba su sani ba, tunda da yawansu sun sani ma fiye da kai abin da ka sani, saboda sun ga wasu waɗanda suke ƙarfafa musu gwiwa akan wannan abin da suke.
Sun san waɗannan mutanen maƙiyan addinin musulunci, ba yadda za su zo su ƙarfafa musu gwiwa akan wani abu da zai amfani addinin musulunci. Ƙarfafa musu gwiwan da suke da ba su goyon baya da suke, wannan kaɗai ya ishe su su gane cewa abin da suke yi ɗin nan zagon ƙasa ne ga addinin musulunci da al'ummarsa. Sun sani, an gaya musu, amma kuma suka ci gaba da yi wannan abu. Saboda kan sun mutu, wannan abin bai fitar da su cikin musulunci ba. Amma a yi abin da zai tabbatar da cewa mutane sun gane cewa wannan abin lallai da suke yi barna ne. Waɗanda suke kan wannan hanyar su yi wa kansu ƙiyamun laili su bari, sai kai kaga wannan abin, ga mutum ya mutu amma mutanen kirki sun ki zuwa su je janazansa. Wannan duk wanda yake da raguwan imani a cikin zuciyarsa zai tsorata shi. Amma ya zama mutum ya gama barnarsa, ya yi dushakencinsa, ya ɓata tarbiyyar mutane, ya yi abin da ya ga dama, haka aka ce musulmi ne, ba cewa ba musulmi ba ne. To yamma zai gama watakil wani limamin unguwan bai sami ta gomashin da ya samu a wajen mutane ba, saboda shi sanannen mutane, celebrity ne, sanannen mutum ne a wajen mutane, abin nan su ne masu social media, su ne masu kaza, su ne masu kaza. To malam ya ce da ma za a ƙi amsa masa sallamar, lakana aula, da wannan hakan ma da yafi. قال الخطابي، إمام الخطابي ke cewa hadhihi al-khisal as-sab'u, waɗannan ɗabi'u guda bakwai, mukhtalifatul maratib fi hukm al-umumi wal khusus, wato sun bambanta dangane da akwai waɗanda hukuncin ya game kowa da kowa, akwai kuma hukuncin da ya keɓanci wasu ne kawai, ba kowa da kowa ya gamu a cikin wannan hukuncin da aka ambata ba ne ba. Wa fi hukm al-wujubi fa tahrimu khatim adh-dhahabi wa ma dhukira ma'ahu min lubs al-harir wad-dibaj khassatun lirrijali duna an-nisa. Ce kaga maganar da aka yi na haramcin sanya zoban zinare da abin da aka ambata tare da wannan, kamar sanya tufafin alhariri da sauran al-istibraq da dibaj, wannan ya keɓanci maza ne kawai banda mata. Mana su mata ya halatta su yi ado da alhariri, ya halatta su sanya zoben zinare, ya halatta su sa ɗan kunnen zinare, ya halatta su sa sarkar zinare, amma maza bai halatta su sa wannan. Wa tahrimu aniyatil fidda amun fi haqqil kulli, amma haramta yin amfani da wani mazubi wanda yake na azurfa, to wannan ya shafi kowa da kowa. La'annahu min babi sarafi wal makhila, domin wannan yana cikin ɗaya daga cikin sababin da yasa aka haramta yin hakan shine akwai almubazzaranci kuma da nuna isa alfahari. Wannan kuma a musulunci hana tarbiyyar musulunci tana hana mabiyan addinin musulunci yin waɗannan ɗabi'u din. Duk da malamai suka ce ba wannan ne kaɗai ba, ba dole zama hanin ya zama maqulil ma'ana ba, don yana iya manufar wannan shine da za a sami wani kofin da ya fi kofin azurfa tsada ba. Misali da za a ce ga kofin azurfa, Annabi sallallahu ya hana mutum ya sha ko ice a kofin azurfa. To kofin azurfan nan 10,000 ne ko 20,000 ne. To sai aka sami ga wani kofi kuma wani na karau mai kyau wanda aka fito da shi ɗan yayi, kofin nan 50,000 ne. Yace ya halatta mutum ya sha abu a cikin wannan ko bai halatta ba? To su malamai suka ce ya halatta mutum zai iya shan abu a ciki. Abin da ya haramta shine ya siye shi ya amfani da shi saboda akwai almubazzaranci a ciki. Amma ya zuwa masa abu zai sha. Amma duk da za a ce ko da azurfa ta yi ƙasa kofin ta bai fi 5,000 ba, to haramun ne mutum ya sha abu a cikin kofin azurfa ko kwana azurfa. Domin Annabi sallallahu alaihi da ya hana din ba shi ce saboda saraf da makhila mana abin da aka fahimto aka yi istintaji din. To kuma in haramta abu ba yana nufin cewa abu ɗaya ne zai sa a haramta abu ba, yana yiwa da waɗannan ɗin da ma kuma wasu dalilai ɗin waɗanda suke sawa a haramta wannan. Kuma an haramta abu dole za ka samu akwai hikimomi a cikin haramta wannan abin da Allah da manzansa suka yi. Wa amma sab'ul ma'muru biha fattiba'ul janaza.
Amma abubuwa guda bakwai waɗanda aka yi umarni da su, shi su ne ittiba'ul janaza, bin janaza, min al-huquqil wajiba 'ala al-kifaya. Wannan ne daga cikin haƙoƙin da suke wajibai akan musulmi, amma fardu kifaya ne. In wasu suka tashi suka bi janazan aka je aka binne mutum, shikenan wajibcin ya sauka akan sauran musulmi. Idza qama bihi al-ba'd saqata al-fardu 'an al-baqi. Idan wasu suka tashi suka yi, hukuncin ya sauka akan sauran mutane. Wa kadhalika raddu salam fardun 'ala al-kifaya. Haka nan ma mai da sallama shi ma fardun ne 'ala al-kifaya. In ɗaya ya amsa wa duk sauran waɗanda suke gurin, shikenan ya wadatar. Idza sallama ala jama'atin faradda minhum wahidun kafa. Idan mutum yayi sallama wa mutane, ɗaya cikin mutanen ya amsa, to wannan amsan ta ɗauke wa duk sauran mutane, ba kowa sai ya amsa shi a karan kansa. Wa in sallama ala wahidin laysa ma'ahu ghayruhu wajaba alaihi ar-radd. Amma in ya amsa, wato aka yi wa mutum ɗaya sallama ba wani a tare da shi, to wannan wajaba alaihi ar-radd, wajibi ne ya amsa wannan sallama. Shine aka ce wannan ko da baki ne, ko a rubuce ne, ko a text message ne, ko a WhatsApp ne, in dai mutum ya maka sallama, wajibi ka amsa sallama. Kuma abin da ya kamata ma ka ƙara masa, kamar yadda wani zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce assalamu alaikum, Annabi ce ma wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wani zai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani ya zo ya ji ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Rasulullah, duk waɗannan da suka zo suka yi maka sallama ka ƙara musu, ni kuma da na zo na yi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh baka ƙara min ba. Yace baka bar abin da za a ƙara maka ba, duk ka cinye abin da za a ƙara maka din duk ka faɗa. Wa tashmitul atis fi haqqi man yahmadu Allah, da gaida mai atishawa amma wanda ya gode wa Allah. In mutum ya atishawa ya shiru, sai kai maka shiru, ki shiru. Amma in ya gode wa Allah ce alhamdulillah, to sai ka gaishe shi, sai yarhamukallah. Fa in lam yahmadillah fala yushmat aw fala yushammi. Idan bai gode wa Allah ba, to ba za a gaishe shi ba. Wa iyadatul marid fadila rughiba fiha lithawabi wal ajr. Shi kuma ziyarar mara lafiya, dubiyan mara lafiya, abu ne mai kyau, mai daraja, wanda aka kwadaitar da mutane su yi, wanda yake kunshe da lada mai tarin yawa. Illa an yakuna al-maridu da'ian la muta'ahida lahu fa yajibu ta'ahuduhu. Sai in mara lafiyan ya zama ba wanda zai kula da shi, to wannan wajibi a samu cikin musulmai su tsaya su kula da shi, ba maganan kawai a je a duba shi a tafi ba. Wa ijabatu da'i haqqun fi da'wati al-imlaki khassatan. Amsa gayyata wannan shi ma haƙƙi ne, amma mafi yawan malamai sun tafi akan cewa wato wannan amsa gayyata ɗin da ake magana amsa gayyatar walimar aure ne, banda sauran bukukuwa. Shi sai aka ce da'watil imlaki. Imlak shine aure, tazwij. Nace mallaktuka iyaha. Shi sai yake cewa da'watil imlaki, a da'awan abin nan da za a yi na walimar aure, ita ce wannan da aka ce in an gayyace ka ka amsa wa mutum. In ka je ma ko azumi kake yi, ko ka karya azumin ka, inda batun da ba lokacin Ramadan ba ne, ai ba za a yi gayyata a lokacin Ramadan ba ko? To yi tunda ba lokacin Ramadan ba ne, in ka je kana azumin tatawwu'i sai ka ci abincin saboda muhimmancin walima. In kuma kana so ka ci gaba da azumin ka, shikenan sai ka ci gaba da azumin ka, sai kai wa wato su masu walima din addu'a. Bi sharti an la yakuna fiha shay'un min al-manakir. To ko ita ma sai in babu abin da yake na munkare a ciki, babu abin da yake na munkari. Mana a can baya ma ba magana an ce munkari a wajen walima lokacin magabata, ba maganan kaɗe-kaɗe da rairaye ake ko almubazzaranci ko kuma a ce mata su fito a yi ta cakudaidaniya da maza, ba wannan ake magana ba. Dama wannan Ka san ma ba za su yi ba. Abin da suke nufi shine a gayyaci masu kuɗi kawai, a ƙi gayyatar waɗanda suke buƙatar cin abinci. Shine manakir ɗin. Ko ma a gayyaci ma mutanen da masu kuɗin da waɗanda suke mabukatan, a zo a bambanta, a ɗebo abinci mai daɗi a ce ko wanda kuka saba ci, ko kuma ga wani a ce ko kuma wannan kuka saba ci. Da duk wannan shine abin da ake cewa ma manakir. Aka ce ɗaya daga cikin magabata da ije iga irin wannan sai ya fita. Sai aka ce, ya za ka fita ba amsa? Ya ce ai wannan manakir munkar. Kuma an ce in akwai munkar, munkar ya ce me munkar? Ba mata ba kaɗa kaɗa ba. Ya ce ai gashi nan an waɗannan abin waɗanda aka gayyata ɗin duk waɗanda suke ba su ma buƙatan abincin. Shi kuma walima ai ana yin ta ne don a faranta wa mutane ko? Wato yana daga cikin abin da zaka samu lada a wajen Ubangiji madaukakin sarki, kuma Allah yi maka mu'amala irin wannan, shine faranta wa mutane. Jaza'u wifaqa, aljaza'u min jinsil amal. Ya zama ka faranta wa mutane sai Allah ya faranta maka. To shine ɗaya daga cikin hikiman walima kenan, cewa ka gayyato mutanen da za su zo su ci wani wata guda wata gilbe ci nama ba. Saboda aka kaga aka dafa abinci da nama da miya, aka gayyato shi, aka zo aka zaunar da shi ya ci wannan abin, ya ci nama ya karya kashi, ya zai ji a zuciyarsa? Amma ka je ka kirawo waɗanda lokacin da zai toma daga kan wannan abin ya tashi, wanda ma ya fi naka daɗi wata gil irin su zo su caccakula duk shikenan su tashi. Abin da suke kai wani kuma wasu ma da yawa ma abin da zaka kaɗin likita ya hana su ci. Su waɗanda za su ci su siɗe kwanan su yi murna, kuma ka ƙi ka gayyato su. Sharru ta'ami ta'amul walima yud'a ilai al-aghniya wa yutraku al-fuqara. Sharrun abinci shine abincin walimar da aka gayyaci masu kuɗi kawai, aka bar talakawa. Ba laifi ba ne ba a gayyaci masu kuɗi, kana da abokanka zaka walima, masu kuɗi ne ka gayyace su, ba ce ake walima kawai a gayyaci talakawa ba kawai, a'a. Amma karka zama wato ainihin na talakawa ne kadai, na masu kuɗi ne kadai. Wani lokacin ya halatta kana iya ka shirya guda biyu, ka shiryawa masu kuɗi irin nasu, ka shiryawa mabukata irin nasu. Saboda wani lokacin inda zaka je ka shirya waliman ma, wani kuɗin motar da zai je gurin ka azabtar da shi, kuma sai ya je yana ta tambaya, kuma ije i shiga shi kansa yana jin ba daɗi, saboda ba wurin da zai sake ba ne ba. Fitulu ma suna ta haske masa ido, ba zai sake ya ci yanda ya abincin da ya kamata. Irin waɗanda suka saba da irin wannan sai ka gayyace su ka tara su wannan. Waɗanda su kuma ba su saba da wannan ba, masallacin unguwarku ka sa a yi abinci, mutum yana aka kawo abinci cikin masallaci, ba ɗakin Allah ba ne ba. Zai saki jikinsa ya ci abinci ya farin ciki, kuma ya maka addu'a, irin addu'ar da za ta fito har zuci, irin wadda Allah zai amsa. To irin wannan walima ya kamata. To shine ce in ba manakir a wajen, fa in kana, idan ku akwai manakir, fala yashhadu hatta yunaha, kada kai ji ya kauce wannan shiga wannan. Wa ibrarul muqsim, ya kuma wato ainihin wato ko abinda aka ambata na kuɓutar da wanda ya rantsuwa, fa innahu khasun fi amrin yahillu. To ana kwadaitar da mutum in wani ya rantsuwa akan wani abu akan ka, to yana da kyau ka kuɓutar da shi. Amma in abin ya hillu, ya halatta, ce na rantsi da Allah sai ka zuki wannan abin, kuma abin ka ji yanda ake ji, ita to tun da ka rantsi, a'a, la yahillu zalika, sai abin da yake ya halatta, wa yumkinu, zai yiwu kuma. In abin da ba zai yiwu ba ne ba za ka yi ba ka yi. Wa yatayassaru, kuma kai yana da sauƙi, abin yana maka da sauƙi, ko da zai yiwu amma yana da wahala, kamar yadda aka ba da misalin cewa ya ce duk ya rantse da Allah duk kuɗin da suke cikin aljihunka sai ka fito da shi ka bayar. Ko da kana iya zaka iya ka ɗauki kuɗin gaba ɗaya ka bashi ɗin, amma yana da wahala, mutum da kuɗi yana da wahala ka iya fitarwa ka bashi. To sai abin da yake da saukin zaka yi. Ala tara anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala li Abi Bakar fi ibarati ru'ya, Ce ba ka ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abubakar Siddiq a wajen maganar fassarar mafarki da wani ya zo ce na yi mafarki, na ga wani gajimare ko ta inuwa, wani abu yana digowa daga ciki da nono da zuma ko da abu kaza, muna tara, muna sha, muna kaza kaza. Su ce sai Abubakar Siddiq ya ce zan fassara masa wannan mafarkin. Sai yi magana akan fassarar mafarkin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce asabta ba'dan wa akhta'ta ba'dan, ya ce kai daidai a wani kuma kai kuskure a wani. Wannan akwai fassara wajen malamai da yawa. Me Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da wannan? Sai ce asabta ba'dan wa akhta'ta ba'dan, ce kai daidai a wani da ka amsa, ka fassara mafarkin daidai, amma da ka bari ni na amsa. Wasu suka ce asabta ba'dan wa akhta'ta ba'dan, kai daidai saboda ka fassara cewa wancan Alqur'ani ne, sai kuma baka yi maganar sunna ba. So ka yi maganar Alkur'ani ka bar sunna kuskure. Duk lokacin da ka tunda gashi an ce ga abu kaza, ga abu kaza, to ka fassara Qur'ani ne wancan, to wannan kuma ya zama kana magana akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ce, fa qala, sai Abubakar Siddiq ya ce aqsamtu la tuhaddithni ma alladhi aqtatu. Yace na rantse ya Rasulullah, ka bani labarin wanne ne, meye abin da ne na kuskure. To ga ya rantse, duk da Abu Hanifa ya ce ai ba rantsuwa nan dan bai ce wallahi ba. To sai aka ce masa a eh haka ne, bai ce wallahi ba, amma kalli nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuqsim, karkarantsi. Kenan wancan abin da ya mai rantsuwa ce. Yace sai ka ban labarin abin da ne na kuskuren. Fa qala sallallahu alaihi wasallama la tuqsim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce karkarantsi. Walam yukhbirhu, kuma manzo Allah sallallahu bai bashi labari. To da kaga kenan ba kan komai ne mutum dan ya rantse, abin da zai yiwu za a iya yi ya halatta shine abin da in wani ya rantse sai kayi kaza, in kana da ikon yi to yana da kyau ka taimaka masa, ka sauke masa wannan rantsuwar dan ya zama ya kuɓuta daga rantsuwa. Abinda ba zai yiwu ba ko abin da ba za ka iya ba, to shikenan sai ka rabu da shi. Yanzu sai ka ce masa kafara ta kama ka, ka je kai kafara da wani abin da ka rantse din ba zai yiwu ba. Wa nasrul mazlumi wajibun yadkhulu fihi almuslim wadh-dhimmi. Taimakawa wanda aka zalunta shi kuma wajibi ne akan musulmi. Wannan ko wanda yake zaka taimaka musulmi ne, ko da ma ba musulmi ba ne, wanda yake ana zaman lafiya alƙawari da shi. Wa yakunu dhalika bil qawli wa yakunu bil fi'li, za a yi hakan da magana ko da aiki. Wa yakunu bi kaffihi 'anil dhulmi, taimakawa mazlum yana unsur akhaka zaliman aw mazluman, zaka yi masa ne ta hanyar ka hana a zalunce shi, ka taimaka masa ka hana shi zalunci wani. Duk wanda aka taimaka masa aka hana shi zalunci wani, to ai an taimaka masa. Hada kulluhu ma'ana kalam al-Khattabi fi kitabihi. Wannan shine duk ma'anan maganar Imam al-Khattabi a cikin littafinsa da ya bayani dangane da waɗannan wato ainihin hadisai. Za mu tsaya nan insha Allah. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.